Shin mamata idan sun mutu suna haɗuwa a can ko ba sa haɗuwa, ko kowa yana yaɗin gabansa ne? Shi ma amsa ita ce suna haɗuwa, kuma akwai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da wannan, yana cikin Sunanun Nasa'i. Shekul Islam bin Taymiyya ya tabbatar da wannan, Ibn al-Qayyim ya tabbatar a cikin Kitabun Ruh, da kuma malamai cikin malaman sunna. Ibn al-Qayyim ya ce ijma'in malamai ne ma magabata akan cewa rayuka suna alaka da juna, rayukan muminai. Yace rayukan kafirai suna sha'ani, suna ta fama da kansu da azaba da tsanani, ina ma wani zai san wani ya zo. Yace amma rayukan muminai, tunda wuri ne na zaman ni'ima, akwai alaka tsakaninsu. Ya kawo ayoyi da hadisai da suke tabbatar da wannan, kamar faɗin Allah ta'ala: Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wannan yana alaka tsakanin na rayayye da na matacce ne. Ya kawo ayar: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshirun. Yace duk waɗannan suna nuna cewa idan rayukan shahidai suna wurin Allah, suna alaka da juna ta yadda har suna yi wa juna albishir. Hadisi ya tabbata ne cikin Sunanun Nasa'i cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu, sai aka ɗauki ransa, sai aka kai shi cikin duniyar rayuka, sai aka sa shi a cikin 'yan uwansa matattu, to duk muminan da suke wurin waɗanda suka tanshi za su taso su tarbe shi suna murna, ga bako ya zo. Sai su karɓe shi, sai a zauna da shi, sai su fara tambayarsa labaran duniya. Wannan shine zai amsa mana tambaya ta gaba cewa in mutum ya mutu yana sanin labaran abin da ke faruwa a duniya ko baya sani. To sai su fara tambayarsa: yaya wane, yaya abu kaza, yaya abu kaza? Suka ce har maganar wane yayi aure, ai har maganar wane yayi aure, wane yayi arziki, wane ya talauci, duk za su ta ba da labari. To a cikin taɗin su har su ce: ina wane, ba mu gan shi ba. Sai ce: ai ya tafi tuntuni, bai zo nan ba ne? Su ce bai zo nan ba. A ce ayya, ya tafi wuta kenan, saboda in dai har zai zama cikin ɗan aljanna za su haɗu da waɗannan. Ai ya tafi tuntuni, ya ba mu gan shi, bai zo nan ba, bai zo ba, ayya, shikenan. Suka ce zahaba ila ummihi hawiya, ashe ya tafi fa ummuhu hawiya, ya tafi cikin wuta kenan. Allah ka tsare mu. To amma idan mumini ne, sai su zauna, sai su yi ta labari da juna, sai su riƙa samun alaƙa da juna wanda zai sa ya zama akwai hirarraki da juna da ɗeba wa juna kewa. Kaga zai zama ba za su zauna a cikin tsanani irin yadda kafirai za su zauna ba, ta yadda mutum zai riƙa jin an bar shi shi kaɗai, an bar shi a cikin gurba. An fahimci wannan? Har suka ƙara da cewa wannan ya nuna cewa idan mutum ya mutu, to shine tambaya ta gaba ta cewa to yana kuma alaƙa da mutanen duniya? An fahimta ko? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu amsa.